Daman mutane sun san wannan yarinyar da ake mata laƙabi da Khadija Gulma, amma ba su san abin da ya same ta a cikin wannan lokutan ba. Wannan yarinyar ita ce da ake kiranta Khadija Gulma, wanda ta yi ƙwarewa wajen zaƙulo abubuwan da mutane suke mara kyau tana kawo social media, ko kuma kai wani abu na batsa wanda duniya bata gani ba, ita za ta ɗauko ta buɗe baki ta kafe a page ɗinta da wasu abubuwa. Ina ɗaya daga cikin mutumin da yarinyar ta fi kowa zagi a social media, saboda ina da bidiyoyinta da dama da ta mun take tsine min albarka, take min ƙazafi. Babu wani cin mutuncin da ɗan adam yake wa ɗan adam a duniya wanda wannan yarinyar bata mun ba. To amma duka ba wannan ba. A yanzu ma na zaɓi yi magana akan ta ne ba wai don cin mutunci ko kuma yi mata raddi ko wani abu. A'a, saboda mutane su fahimci menene social media, saboda mutane su fahimci cikin maganganun da nake ta yi a baya na cewa a social media akwai mutumin da in ya ce Allah ya tsine maka albarka, saboda kusancin shi da Ubangiji Allah bai so ya tozarta shi, sai Allah ya karɓi wannan bawan roƙon da bawan nan ya cika mai burinsa. Akwai mutumin da ya ce Allah yi ma wani albarka through social media ya ganka, saboda kusancin shi da Ubangiji, kasancewan shi bawan Allah, sai Allah ya maka albarka, saboda Allah yana karɓar maganar shi kuma Allah ba zai kunyata shi. Da wannan nake amfani nake gaya muku cewa wannan yarinya a yanzu maganar da ake mana cewa idon ta baya gani, rabin ɓarin jikinta ma ya fara shanyewa. Duk da daga waje mafi inganci suna cewa kamar irin abubuwa na asiri ne aka yi mata. Da ni da kai mun sani ko asiri wani ya maka ba ta taɓa kama ka sai da izinin Ubangiji. Daga lokacin da ka yadda cewa wani zai iya maka toka kafirta, Allah kaɗai yake kashewa, yake rayawa, shi yake saukar da ciwo, shi yake ba da maganinta. Amma da ni da kai mun san asiri gaskiya ne, saboda an yi wa fiyayyen halitta ma ta kama shi. Kuma kama annabi da asiri yayi saboda Allah ya tabbatar mana cewa akwai asiri gaskiya ne kuma zai iya kama kowa. Shi yasa aka bari ya kama annabi, ba wai don ba za a iya cewa an mai ba.
Ke da Allah ki mana.
Wannan yarinya tana cikin kuncin rayuwa, muna kuma yi mata addu'an Ubangiji Allah ya kawo mata sauƙi. Amma wannan yana Allah yana turo wasu abubuwa ne don su zama wa mutane izina. Social media nan ku gane cewa ba zallan mutane suke ba, akwai wanda wallahi ba mutane ba ne. Akwai wanda kana ganin shi bawan Allah ne, yana da wani kusanci da Ubangiji wanda kai baka sani ba. Idan ka taba shi Allah ba zai baka ba. Ba fa ina nufin cewa abin da ya same ta yi mata akai ba. A'a, amma dai mafi ingancin magana shine abin da ya same ta akwai alamun cewa da sa hannun wani a ciki, duk da ban san wane ne ba, Allahu a'lam. Kar ku ce na ce an mata asiri. Duk wanda da ya fahimci zance na ya san ina na dosa dare. Wannan yarinya tana cikin kunci, idan sun daina gani, rabin jikinta ya shanye. Kuma kowa ya san irin abubuwan da take yaɗa a social media ba abu ba ne mai kyau. To muna roƙa mata Ubangiji Allah ya yafe mata. Sannan shawarar da muke bata, in dai saƙon mu zai je gunta, ko da ba kya gani kina iya magana, ki fito ki bidiyo saboda halin rayuwa. Duk wanda kika san kin musu ba daidai ba ki roƙi afuwa. Idan ma da sa hannun wani akan abin da ya same ki, yana iya ganin tubanki ya tausaya miki, saboda wanda suke wannan kulumbotan su suka san yadda suke warware kayan su. Allah ka miki mafita, mu ma Allah ka ba mu ikon yin abu mai kyau a wannan social media.
To alhamdulillah ‘yan uwa, wannan shine bayani akan ita wannan yarinya, wanda haƙiƙanin gaskiya wannan yarinya ta shahara da cin mutuncin al'umma, ta shahara da raini, ta shahara da wulaƙanci, ta shahara da zagin shehunnai da waliyan Allah. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala, inna lillahi tabaraka wa ta'ala ibadan idza sha'u sha'a, Allah yana da waɗansu bayi wanda baya kunyata su. Idan sun so abu take yanke Allah yake ainihin so wannan abin da suka so. To haƙiƙanin gaskiya wannan yarinya duk wanda yake bibiyan TikTok ya sha ganin da takan fito ta zagi shehunnai, musamman Shehu Ibrahim Inyass, wanda kwanaki in ba ku manta ba a baya ita ce ta haɗa sunan Shehu da sunan wani ɗan ƙwallo, ta fito har take tambaya wai da shi da wancan wa ya fi wani followers saboda wulaƙanci. To lallai haƙiƙa muna muku nasiha 'yan TikTok. Idan za ku tsaya ku yi harkar TikTok ɗinku, ku tsaya ku yi harkar TikTok ɗinku, babu wanda zai hana ku. Mu matsayinmu na masu isar da saƙo, in mun ga kun yi ba daidai ba, iyakaci mu zo mu yi muku nasiha. Amma fitowa ku shiga harkar malamai ko harkar addini ko cin mutuncin malamai, wallahi al'azim, wallahi al'azim, wannan ba naku ba ne. Ba a yadda ma wani musulmi mai suna musulmi ya ci mutuncin ɗan uwansa ba, ko ya zage shi ko ya wulaƙanta shi. Annabi ya ce sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne. Wa qitaluhu kufrun, faɗa da shi kuma kafirci ne. Akan samu waɗansu daga cikin 'yan TikTok, su ba malamai ba ne, su ba 'ya'yan malamai ba ne, su ba ɗaliban ilimi ba ne, haka kawai wataƙila ma shaye-shaye suke, in sun shaye-shayen ta gaya musu ƙarya, kawai su dasa kyamara su ɗauko wani daga cikin waliyan Allah wanda suka ma addinin musulunci hidima, su kafa hoton shi, su zage shi, su ci mutuncin shi.
To kar ku manta cewa kamar yadda shi wannan ɗan TikTok ya faɗa, wallahi al'azim akwai mutanen da idan suka ce Allah ka yi abu, take yanke Allah ke yi. Idan suka ce Allah shi albarka, Allah na yi. In suka ce Allah wadai, Allah na wadai. In suka ce Allah ya tsine, Allah na tsinewa. To saboda haka muna jan hankali ga sauran 'yan TikTok ya zama musu izina. Wannan yarinya ta ƙware wurin cin mutuncin mutane, ta ƙware wajen zagin malamai, ta ƙware wajen tozarta shehunnai. To ga abin da Allah ya fara nuna mata. Ɗariƙar Tijjaniya da Maulana Shehu Ahmad Tijjani, wallahi zagin su masifa ne, zagin Shehu Tijjani masifa ne. Ai idan masifan ya tsaya mata ma a haka, to da ɗan sauƙi sauƙi har in ta samu ta cika da imani da sauƙi sauƙi. Domin in kana zagi irin su Maulana Shehu Ahmad Tijjani, wallahi baka cikawa da imani. In kana zagi irin su Shehu Ibrahim Inyass, wallahi baka cikawa da imani. Ina irin su Bala Sirajo? Da Allah ku je ku tambaye tarihin waye Bala Sirajo. Bala Sirajo ba a yi mutumin da ya ci mutuncin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim irin shi ba. Yana haushin kare wallahi ya mutu. Babban malami ne, mutumin da ya haddace Qur'ani, mutumin da ya sallata tafai, amma da gubar ƙiyayyar bayan Allah ta yi chronic a cikin zuciyar shi, ya koma ba shi da aiki sai zagin su. Yana haushin kare ya mutu a bola. Bala Siraju, ku je ku bibiye shawarar shi, babban malami ne na Izala. Ka duba ga duk mutumin da zaka ga ya yi mutuwan wulakanci, zaka ga wallahi ya ƙare ya ci mutuncin bayan Allah. Duk wanda zaka ga ya yi mutuwar wulakanci a cikin malamai, mutuwa ta wulakanci, mutuwar bazata, to zaka samu farkon shi ya ci mutuncin bayan Allah, shi yasa ƙarshen shi ba ta kyau. To saboda haka muna kira gare ku ya ku 'yan TikTok, ku tsaya a harkar TikTok ɗinku, ku tsaya ku nemi followers ɗinku, ku tsaya ku nemi kuɗinku, amma harkar malamai ku daina shiga. Yawwa, ba ruwanka da malamin wane. In wane ba malamin ka ba ne, in ka ga abin da ya faɗa kawai ka yi shiru, ba sai ka ce komai ba. Eh, babu kyau zagin musulmi haka kawai, ko da ma mutum zuwa ya zage ka, to kai ka haƙura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in imru umshata maka, idan mutum ya zage ka, wa ayyaraka, ya aibata ka, bi amrin laysa fika, da abin da baka yi, fala tu'ayyiru, kai kakka aibata shi, bi amrin huwa fi, da wani abin da yake, wa da'u, ka ƙyale shi, yakunu wa baluhu alaihi, bala'insa zai kasance a gare shi, wa ajruhu laka, ladan kuma ladan shi zai dawo gare ka. Sai annabi ya ce wala tasubbanna ahadan, kar ka zage kowa. Wallahi alazim zagin su Shehu Tijjani, zagin su Shehu Ibrahim, duk wanda ya saki ya dawwama akan haka, wallahi tallahi zai yi mummunan cikawa. Shehu Tijjani yana cewa man sabbana wa lam yatub mata kafiran fa wailul liman sabba jambi wa itrati. Duk wanda ya zage mu ya saki ya mutu akan zage mu, wallahi zai mutuwa kafirci. Kuma mun gani mutane da yawa wanda suka zage Shehu Tijjani, malamai ma, ina kuma ga jahili, sun yi mutuwa na arnanci, sun yi mutuwa na kafirci. Yace fa wailul liman sabba jambi wa itrati, azaba ta tabbata ga wanda ya zage ni, ya zage kuma almajirai na. Shehu Ibrahim almajirin Shehu Tijjani ne, kuma ba yadda zai Shehu Tijjani ya samu wannan lamanin daga manzon Allah magana ta zama ba haka ba ne. Me yasa duk wanda ya zagi Shehu Tijjani ya zama kafiri? Saboda Shehu Tijjani jikan manzon Allah ne. Duk wanda ya zagi jikan manzon Allah ko ya zagi manzon Allah. Ba ma jikan manzon Allah ba, malami. Annabi ya ce al ulama warasatul anbiya, malami magada annabawa ne. Saboda haka muna kira gare ku ya ku yan TikTok, ku tsaya a harkar da kuka iya, ku tsaya a abin da kuka iya, ku daina shiga abin da shafi harkar malamai. Da kuma wannan yarinya da wannan ibtila'i ya afka mata, za mu yi addu'a mu ce Allah ya bata lafiya, Allah ya sa sanadiyar haka kuma ta gyaru, ta shiryu, ta daina zagin kowa, ta daina cin mutuncin kowa. Sannan akwai wani ɗan TikTok wanda shi ma na ga ya ɗauko hanya irin ta ya kafa hoton Shehu wane ko Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani ya mummunan zagi. To wallahi al'azima kai ma muna nasiha zuwa gare ka, ka daina zagi. Dai addinin musulunci haramun ne. Bayan haramun ne, duk mai zagin bayan Allah baya cikawa wallahi tallahi cikin lafiya, baya cikawa da alkhairi, baya cikawa ainihin da kyau. Muna kira gare ka, kai mai kafe ainihin hoton Shehu ka zage shi mummunan zagi, Shehu bai maka komai ba, kawai don wani ɗan uwanka ɗan TikTok ya zo ya yi wata magana ka kafa hoton Shehu ka zage shi, to wallahi al'azim muna nasiha zuwa gare ka, wallahi tallahi yau kar ka ga farkon ka, ƙarshen ka ake ji. Kuma wallahi duk wanda ya tsaya a irin cin mutuncin bayan Allah wanda suka ma addinin musulunci hidima, Shehu Ibrahim ya tashi duk inda ka san garin kafirci ne sai da ya je kai addinin musulunci. Karashi bi hakan laftu alama waddati humu nasaru dinan nabi fi ala, kai mai kai ma addinin musulunci. Alautul bihar dhakirati wa innani alautul qura wal mudna balahal jibala arum ridal bari li nusrati dinihi wa ubriz lil jil jadid misala. Shehu Ibrahim ya je har China, lefan koka memban kuka ja akademi kuma ya wali lakal asfara wa dalam ya kai shi isar da saƙon addinin musulunci. Amma kai baka ma addinin musulunci hidiman komai ba, ka zo kana zagin Shehu Ibrahim, kana cin mutuncin Shehu Ibrahim. Saboda haka nasiha ce takaitacciya wacce zan gabatar zuwa ga 'yan TikTok. Allah ya shirye ku, Allah ya shirye mu gabaki ɗaya, Allah ya datar da mu alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa atammu taslimi ala sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wasallam as-sadiq al-wa'd al-amin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Baya ka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan wani ɗan takaitaccen tsokaci ne dangane ga wani bidiyo wanda yake ta yawo a yanzu, wanda nake ƙoƙari in jawo hankalin musulmai 'yan uwana domin mu gane irin waɗannan bidiyoyi idan suna yawo to suna da wani irin illoli na farko da za su yi wa musulunci da kuma za su yi wa musulmai da kuma ɓata haƙiƙanin risalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da abin da nuna cewan zargin da wasu suke yi wa musulmai na cewan musulmai 'yan ta'adda ne. To idan muna barin irin waɗannan bidiyoyi suna yawo, to zargin masu zargi fa zai tabbata kanmu na cewan babu shakka kallon da ake wa musulmai 'yan ta'adda wannan abin zai iya tabbata. To mu ƙoƙari musamman ga waɗanda abubuwan ya shafa, su waɗanda wannan abin daga cikinsu ake samun irin waɗannan maganganun, daga wajen malamansu da mutanensu ake samun irin waɗannan maganganun, to su yi ƙoƙari inda hali irin waɗannan bidiyo su dinga tace su, su daina sa su suna yawo. Sannan kuma ya zamana cewan su kansu waɗanda suke hukumomi a Najeriyance, ya zamana irin waɗannan bidiyo da Allah su daina barin su suna yawo, saboda ba a san wani irin ƙura da wani irin abu za su iya haifarwa ba. Na farko muna son mu nuna wa dukkan wanda ba musulmi ba, musamman wanda suke ɗaukan irin waɗannan bidiyoyi suna sawa a shafinsu da sunan cewan haka musulunci yake, muna ba su hanzari da nuna musu cewa lallai ba haka musulunci yake ba. Wannan abin ba koyarwar musulunci ba ne, ba haka musulunci ya mayar da doka da oda ta zama fauda, kowa da ya ga dama zai iya zuwa ya ɗauki doka a hannunsa ba. Musulunci bai koyar da haka ba. Musulunci ya koyar da nizam, tsari. Dukkan wani wanda za ka gan shi zai yi wani abu, ko doka na ɗaukan makami, ko doka na kisa, ko doka na duka, musulunci bai ba wa kowa dama duk abin da ya ga dama ya yi ba. Abin da musulunci ya bayar, ya bayar da cewa hukuma ita take da ƙarfin wannan abin, ita ce za ta ɗauki doka a hannunta, ta hukunta wanda za ta hukunta, ta ladabtar da wanda za ta ladabtar, ta kashe wanda za ta kashe in ma kisan ya kai. Wannan aiki ne na hukuma, ba doka na ɗaiɗaikun mutane ba. Komin girman mutum kuwa, komin darajansa, komin ɗaukakansa, ba a ba shi dama a musulunci ya ɗauki doka a hannunsa ba, ballantana har ya ce wa wasu su ɗauki wannan dokan na kisa in kun ga wane ku kashe shi. Wannan abin kuskure ne. Musamman muna kira ga su ɓangaren salafiya su duba wannan bidiyo su gyara a kai, su daina yaɗa shi, su sani ba alkhairi ba ne. Shi wannan bawan Allah da ake magana akan sa ya riga ya mutu. Duk wani abin da suka san kuskure ne nashi su daina fito da shi, su nema masa gafaran Allah akan dukkan abin da zai yi. Wannan shi dace. Amma kafin na yi nisa, yan uwa, yana da kyau ku ji akan wani bidiyo ne nake magana insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai ku saurara ku ji.
Irin su gwamna Bola Tinubu, ni a fahimta ta duk musulmin da ya gansu ya samu damar ya kashe su bai kashe su ma ya yi sabo. Arna ne, yan ta'adda ne, yan daba ne, jinin su ya halatta tunda sun yi umarni an kashe yan gwamna musulmi. Ba wani bata lokaci, mu ɗauka tare da mu cewa waɗannan gawa ne yayin da duk muka samu dama a kansu. Kuma kar mu ɗauka mun yi sako wai dan mun kashe waɗannan arnan, baƙaƙen arna irin su Bola Ige, su Abraham Adesanya, su wannan shugabannin OPC, su waɗannan duk wanda muka kashe, kar mu ɗauka cewa ma mun yi sako, ibada muka yi. Dan bayan ɗoriye su arna ne kuma ƴan ta'adda ne kuma sun cancanci kisa, dan su ma sun yi kisa. Ga ƙa'ida ko musulmi ya kisa sai an kashe.
Wato yan uwa, a yi haƙuri. Wannan maganan tasibuna wahayinan wa huwa indallahi azim, kaman ƙaramin magana amma babban magana ne. Babban magana ne musamman ga mutumin da yake da mabiya, wanda daga cikin mabiyan sannan an samu wasu da suka ɓalle suke iya ɗaukan makami suna Harbe-harbe, suna kashe-kashe. Daga cikin mabiyansa, almajiransa, wasu suka ware, suka yi 'yar aware, suka zamanto su ne abokan faɗan gwamnati. Ya zama na an samu irin waɗannan maganganu a yanzu kuma bayan ya riga ya tafi, maimakon a nema masa gafaran Allah, ya zama na kuma ana ɗauko irin waɗannan bidiyoyin, ana ɗauko hoton shugaban ƙasa a yanzu wanda a gwamna a da, ana sawa, ana nuna cewa in an gansu a kashe su. Me hikiman fito da bidiyon yanzu? Ma'ana wannan yana gwada yanzu kenan duk lokacin da aka ga shugaban ƙasa bidiyon yana gwada a kashe shi, yana gwada a kashe shi. Wannan abubuwan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Maganar da muke faɗa, bai kamata a ɗauko wannan abin yanzu, tsakani da Allah bai kamata a ɗauko shi a dinga sa shi yanzu ba. Kuskure ne. A ɗauke shi a kuskurensa, ya riga ya rasu, a nema masa gafaran Allah, Allah ya gafarta masa. Amma irin waɗannan abubuwan dawo da su, me hikiman dawo da su? Hikiman dawo da su a je a kashe shugaban ƙasa ko a yi jibi? Kuma musulunci haka ya tsara, haka musulunci ya ba da ƙa'ida. Ko me aka maka kawai shine su wane gawawwaki ne, duk yanda kuka gansu, ni duk musulmin ma da ya gansu bai kashe su ba yayi laifi. Alhali kuma alhamdulillahi waɗanda suke intima'i ga waɗannan mutumin suna daga cikin waɗanda su ma sun watsar da fatawar tashi. Duk su suka kira a zo ma, mafi yawansu sun kira zuwa zaɓi Bola Tinubu a yi Muslim Muslim ticket. Da yawa daga cikinsu duk da su muka haɗu muka dinga kira a zo a yi Muslim Muslim ticket. Yanzu kuma a fito da wannan fatawan ana cewa in an gansu a kashe su, me hikima haka? Me hikiman haka? Saboda Allah, me ake so a koya wa mutane? Me ake so a koya wa mutane? To mu abin da ya sa ni har na damu, abu ɗaya ne ya sa na yi wannan bidiyon. Abu ɗaya wallahi, abu ɗaya ne. Na ga waɗansu wanda ba musulmai ba suna ɗaukan bidiyon suna yaɗawa a fejikansu. Kun ga abin da musulunci ya koyar, kun ga musulunci ya koyar da ta'addanci. Kuma na adalci, kuma na adalci. Musulunci wallahi tallahi ba shi ya koyar da haka ba. Musulunci bai koyar da ɗaukan doka a hannu ba. Musulunci bai ba da dama ɗaiɗaikunmu ko malamin ko malin malin ne shi dan malintansa. Musulunci bai ba shi dama ba, shi ba alƙali ba, shi ba ɗan sanda ba, shi ba kowa ba, babu dokan komai a hannunsa. Shi ma yana ƙarƙashin dokan gwamnati, ya ba da doka ya ce a kashe wasu mutane. Kuma musulunci adalci, musulunci bai koyar da haka ba. Kamar maganan nan ne da za ku ga ana sawa na wani mutum, irin abin da muke faɗa kenan, mimbari ya zama na cewa kowane kare da doki zai iya zuwa ya hau ya yi magana akan mimbari. Irin abin da ake tsoro kenan. Wani aka nuno shi yana magana, yaron ka in ya kai shekara 10 zuwa 11 ba zai yi sallah ba, ka kashe shi. Buɗan bakinsa kuma ya ce musulunci ne ya baka dama ka kashe shi. Shi ma ana nan ana ta yaɗawa. Wani irin abu ne? Mu bamu da wani yare kawai shikenan sai dai a kashe, a kashe, a kashe. Bamu da wani yare sai kisa. Bamu da wani yare kawai in dai mun saba da mutum a kashe. Mu ba hukuma ba, kai ba alkali ba, kai ba komai ba, kawai baka da wani abu sai dai a kashe. A ina musulunci ya ce yaron kan ya kai shekara 11 baya sallah ka kashe shi? A wani karatu, a wani littafi? Wata aya ce ta fassara haka? Koyaushe wani hadisin manzo Allah ya faɗa haka? Kowane malami ne ma alal aƙalla ya faɗi haka? Kawai bamu da wani yare mu sai dai a kashe, a kashe. Kuma kowa ya taso sai ya nuna cewa wannan abun musulunci ne. Ta yadda za a zo ana ta zagin musulunci, ana zagin musulmai, ana cin mutuncin musulmai da wannan abu. To mu abin da muke faɗa ga waɗanda ba musulmai ba, mu ga mu musulmai ne. Kuma inda abin nan a cikin musulunci yake, Allah ya faɗa, manzon Allah ya faɗa, ba za mu ji shakkan kowa ba, ba za mu ji kunyan kowa ba, za mu fito mu faɗa. Saboda Allah ne ya fi mu sanin kanmu a mazaunin shi na Ubangijinmu mu bayinsa. In ya faɗa haka ya ce wannan ne dokan, wallahi za mu bi. In manzon Allah ya faɗa a mazauninsa na wato wakilin Allah cikin halittu, khalifan Allah cikin halittu, wanda ya karɓo mana sako daga Allah zuwa gare mu, mun san duk abin da annabi ya faɗa wakilin Allah ne, manzon Allah baya yi wa Allah ƙarya, wallahi za mu bi. Amma batun cewan a lissafo wasu mutane saboda wani barna da suka yi a ce duk yanda aka gansu a kashe su, wanda bai kashe su ba ma ya yi laifi, wannan abin kuskure ne. Muna gaya muku wannan ba musulunci ba ne, ba musulunci ba ne. Ba ruwan musulunci, fatawan malam daga aljihunsa ta zo. Ba ruwan musulunci, ba ruwan musulunci. Ballantana har yanzu a dinga ɗauka ana faɗa, ƙila wani yana jin haushi saboda matsatsin rayuwa, yana ganin gwamnati bata kyauta masa ba tun da Bola Ahmed Tinubu ne shugaban ƙasa, bari a yi amfani da wannan fatawan cewa duk yanda aka gan shi a kashe shi. Wannan kuskure ne, Wannan kuskure ne, muna faɗa wannan kuskure ne. Waɗanda ba musulmai ba ku sani wannan ba musulunci ba ne. Musulunci bai yadda da haka ba, ba musulunci ba ne, ba musulunci ba ne. Zan ƙara maimaita bidiyon don mutane su ji me ake faɗa su kuma gane wannan abin ba da'awan musulunci ba ne. Idan mutum ya yi laifi na abin da ya shafi ma kisa, to ba ni ne ko kai dan sunan malam ba kawai zaka zo ka ce ai kana ganin wannan abin ya kamata a kashe shi. Abu ne za a ɗauke shi a kai shi gaban kotu, alƙali yana nan, alƙali ne zai yi hukunci ya duba laifinsa ya ce wane ya kai a kashe shi ko wane bai kai a kashe shi ba. Wannan yana hannun alƙali ne, baya hannuna, baya hannun Malam Jafar, baya hannun kowa. Wannan shine abin da musulunci yake tafiya a kai. In rayuwa ta zama na kawai don wani ya mun ba daidai ba zan kashe shi, wancan ma ya mun ba daidai ba zan kashe shi, rayuwa ta zama fauda, sai zamana muna ta kashe junanmu, sai zamana muna ta kashe junanmu. Wannan ba daidai ba ne. Muna kira ga waɗanda su suke da intima'i zuwa ga wannan bawan Allah, suke ganin sa malamin su ne, irin waɗannan bidiyoyi ku daina fito da su, ku daina fito da su, ku ɓoye. Ba daidai ba ne wallahi, ba daidai ba ne. Wannan nasiha ce jama'a, da Allah ku saurari bidiyon nan.
Irin su gwamna Bola Tinubu. Ni a fahimta ta duk musulmin da ya gansu ya samu damar ya kashe su bai kashe su ma ya yi tsaro. Arna ne, yan ta'adda ne, yan daba ne, jinin su ya halatta tunda sun yi umarni an kashe yan goma musulmi. Ba wani bata lokaci, mu ɗauka tare da mu cewa waɗannan gawa ne yayin da duk muka samu dama a kansu. Kuma kar mu ɗauka mun yi sako wai dan mun kashe waɗannan arnan, baƙaƙen arna irin su Bola Ige, su Abraham Adesanya, su wannan shugabannin ofisi, su waɗannan duk wanda muka kashe, kar mu ɗauka cewa ma mun yi sako, ibada muka yi. Dan bayan doriyar su arna ne kuma ƴan ta'adda ne kuma sun cancanci kisa, dan su ma sun yi kisa. Ga ka'idan ko musulmi ya kisa sai an kashe.
To, ‘yan uwa ku yi haƙuri, wannan abin da wannan bawan Allah ya faɗa kuskure ne, kuskure ne babba. Wannan abin kuskure ne babba, kuskure ne babba. Ba ma tare da shi, musulunci bai yadda ba, ba manzo Allah ba ne ya faɗa, ba Allah ba ne ya faɗa, Allah bai faɗa ba, annabi bai faɗa ba, sahabbai ba su faɗa ba, tabi'u tabi'ina, atba'u tabi'ai ba su faɗa ba, atba'u tabi'ina ba su faɗa ba. Karatunsa ne shi ya san yanda ya samo shi. A musulunci babu wannan, babu haka. Komai ana bin sa da doka da ka'ida da sauransu. Da haka dan Allah masu sa wannan bidiyo suna taɓa musulmai da shi cewa musulunci ya koyar da ta'addanci, wallahi tallahi ba fatawan musulunci ba ne wannan, ba fatawansa ba ne, ba fatawansa ba ne daga cikin kusa, ba fatawan musulunci ba ne wannan, kuskure ne nashi, Allah ya yafe masa. Sannan kuma abun da yake faɗa ɗin nan baya wakiltan musulunci, baya wakiltan musulmai, yana wakiltan kansa ne. Wannan shine magana ta gaskiya. Allah ya sa mu dace, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ganar da mu, Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, albarka annabi. Wannan shine dan tsokacin da nake so zan yi.